Alhamdulillah, an samu nasarori masu tarin yawa a wannan harka gaskiya. Na je garuruwa irin su Bauchi, Katsina, Kaduna, Nasarawa, Zamfara da ɗan sauran dai garuruwa dai duk yanayin aiki. Gaskiya na samu ƙalubale da dama, musamman za ka ga a gurin abokan aiki haka wasu za su ga kamar cewar ka tare musu wani abu, wani ma ya dinga gaba da kai, wani ya dinga jin haushinka. Duk ire-iren waƴannan dai ba da kalla ake a tsaya a dakata mutum ba, kai dai ka kalli lamarinka ka tsage gaskiya. Amma ƙalubale ana fuskantarsa kuma ana kan fuskanta, sai dai Allah ya mana magani baki ɗaya. Aƙalla waƴanda suka koyi wannan harka a ƙarƙashina za su kai mutum huɗu, dan ɗaya ma ba a garin nan yake ba, biyu kuma duk a garin nan suke, ɗaya ma ba a garin nan yake ba. Akwai ɗan Zamfara, sannan kuma akwai na Bauchi, akwai kuma na nan cikin garinmu Kano, mutum biyu kenan. Na. To, duba ga kallon yadda magabatanmu suke ƙoƙari wajen sha'ani na majalisi. Shi sha'ani na majalisi gaskiya yana buƙatar tara hankali guri guda. Mafi aksari ma in ka fara shi to zai kusan tattare maka uzuranka gefe guda ya ajiye, ka rasa dai ya za ka yi. To ina majalisi, ina kiɗan studio, ina kuma yi wa mutane da yawa ayyuka, a haka nake ɗan tsara ajandodin. Idan majalisin ya zo to sai in saita lokaci. Kusan dama duk wanda zai zo zai aiki a studio na yakan mun waya, wane za mu zo. In ina da rana in ce ku zo, in ba lokaci sai in ce to ku zo lokaci kaza. Sakamakon kada su zo in zaunar da su ko su zo ba su same ni ba ko dai saɓa alƙawari. To a haka dai ake ɗan shiryawa gudun ɓata wani, ake ɗan tsatstsara abin dai yadda za a tafi a gudu tare a tsira tare. Fagen yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaskiya babban jagora na shine wanda ya saita mu muka tafi straight Manzon Allah kai tsaye ba kwana. Shi wanda aka fi sani fitaccen sha'irin nan, wato Malam Usman Muhammad Tahir, wanda ake wa laƙabi da Mai Dubun Isa. Wannan shine jagora na wanda ya riƙe hannuna na tsaya ƙam wajen yabon Manzon Allah, har ma na kai wani limit wanda wasu suke kallo cewar eh na kai zan iya yin wannan shi. Na fara da ƙasida wadda ake ce mata rayuwa, wato faɗakarwa. Waƙa ita ce ana cewa rayuwa sauyi take yi, a kwana a tashi kana a raye, wataran sai ka mace, shawara zan baka ka ji ni sosai, shuka alkhairi kawai ɗan uwa. Rayuwa sauyi take yi, a kwana a tashi kana a raye, wataran sai kan mace, shawara zan baka ka ji ni sosai, shuka alkhairi kawai ɗan uwa. Wannan ita ce. Fagen yabo na fara da wata ƙasida wadda ake ce mata Na saman dukan halitta ni ban ga tamkar ka ba. Ina nufin Annabi Muhammad kenan. Na saman kowa a halitta to ba ni da tamkarsa. Wannan ita ce waƙata ta farko da na fara yi wa Manzon Allah. To gaskiya iya waɗanda suke bugaggu ma ƙasidu za su yi 300 ko sama. Iya kuma waɗanda suke a rubuce aƙalla za su yi 1000 ko sama da haka ma. Wanda ko a yanzu da ka matsa za ka ji ina ta abin nan. Da yake a majalisi yawanci an fi yin rubutattun wanda ba a samu an buga ba.
Da fari dai shafi na na TikTok guda biyu ne. Akwai wanda aka fi sani, wanda ya shahara, shine wanda ake kira, ake yin sunan shi Suleiman Masoyi. Wannan shafi ya ƙunshi duk wasu abubuwa na faɗakarwa da wa'azantarwa da kuma ɗan nishaɗantarwa dai haka duk a cikin lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ɗayan ya ƙunshi, sunansa ma Tuna Baya. Ya ƙunshi duk abubuwan da magabata suka ya wuce na alkhairi ko kuma na tarihi mai kyau, to nakan ɗora shi saboda mutane su ɗan tuna baya dai. Ka san wani tuna bayan takan ɗan sa ya ɗan zuciyarsa ta ɗan harba haka, ya ɗan ji ya samu nutsuwa. Shawara ga matasa masu tasowa a ɓangaren waƙa shine su yi haƙuri, su yi haƙuri, lallai su yi haƙuri. Haƙuri matakin nasara ne a rayuwa. Matuƙar za ka yi haƙuri, to za ka cimma kowace irin nasara. Yaron studio ne kai, yaron shago ne kai, kanti a kasuwa, yanzu ka fara waƙa, ka yi haƙuri kuma ka tsage gaskiya a cikin lamarinka. Kar ka ga wai wane ya yi abu, ya yi nan da nan, ko Allah ya haska wane ko ya samu kuɗi, ka dinga gaggawa kana garaje lallai sai ka kai wannan matsayi. Lallai ka yi haƙuri, ka tsage gaskiya, ka tafi a hankali a hankali, muddin kana da rabo to za ka kai ga gaci. Wannan shine shawara ta ga ƙanana ƙanana masu tasowa. To ga wanda suke son su zo studio na domin gudanar da aiki, to sukan iya zuwa Gwammaja Aljazira. Duk wanda ya zo Aljazira, gaba kaɗan za a ga wata plaza daga hannunka na dama in daga kwana gidan Malakato. In kuma daga ƙofar Mazugal ka taho, daga hannunka na hagu za a ga Amfani Plaza. In ka shiga cikinta za ka duba hannunka na hagu, shago mai lamba 15B, sunan studiyon Madina Record. In dai ka shigo, insha Allahu za ka same ni a nan, za ka yi duk uzurin da ya kawo ka.
Ko kuma number waya.
To, number waya da za a same ni ita ce 080 30 71 60 24. Insha Allah in an kira wannan namba za a same ni ko dare ko rana ko ruwa ko iska ko ma da wani lokaci ne.